Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnonin jam'iyyar PDP guda 11 sun shigar da kara a kotun koli don kalubalantar dokar ta ɓace da aka kafa a jihar Rivers. Ita wani ne farkon kako farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnonin jam'iyyar PDP sun shigar da kara a gaban kotun koli don kalubalantar dokar ta ɓace a jihar Rivers. An shigar da karan daga gwamnonin Adamawa, Enugu, Osun, Oyo, Bauchi, Akwa Ibom, Plateau, Delta, Taraba, Zamfara da kuma Bayelsa. Duk da cewa an sanya ranar 20 ga watan Maris a takardar karar, an shigar da ita ne a gaban kotun koli a ranar 8 ga watan Afrilu, kamar yadda The Cable ta rawaito. Hakan ya biyo bayan ayyana dokar ta ɓace da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a jihar Rivers a ranar 18 ga watan Maris sakamakon rikicin siyasa. Tinubu ya dakatar da gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu da dukkanin 'yan majalisar dokoki da na jihar na tsawon wata 6. Shugaban ya naɗa tsohon hafsan ruwa mai ritaya Ibok Ete Ibas matsayin shugaban soja ɗaya tilo da zai kula da jihar. Majalisar dattawa da ta wakilai sun amince da buƙatar Tinubu na kafa dokar ta ɓace duk da cece-kuce daga wasu ɓangarori. Gwamnonin PDP na kalubalantar sahihancin matakin Tinubu, musamman ko shugaban ƙasa na da ikon dakatar da gwamna da mataimakinsa. Suna kalubalantar dakatar da majalisar dokokin jihar Rivers da kuma naɗin shugaban riko ɗaya tilo don jagorantar jihar. Sun ce matakan da shugaba Tinubu ya ɗauka sun ci karo da wasu sashi na kundin tsarin mulki na shekarar 1999 na Najeriya, kamar yadda Channel TV ta rawaito. Gwamnonin suna buƙatar kotun koli ta fayyace ko shugaban ƙasa na da ikon sauke gwamna da mataimakinsa da an naɗa da naɗa masa wakilai. Suna kuma neman kotun koli ta bayyana dakatar da Fubara da Udu da majalisa da kuma naɗin Ibas a matsayin rashin bin doka. A wani labari za ku ji tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Chief Bode George ya soki tsarin jam'iyyar APC tare da bayyana cewa ba ta da ingantaccen tasiri a siyasa. Ya bayyana hakan ne yayin da yake tsokaci kan yiwuwar bayyana wata jam'iyya ta uku kamar SDP da za ta yi tasiri kafin zaɓen 2027. Da yake magana a ranar Laraba a wata hira da aka yi da shi a Channel Television, Chief George ya ce APC na kan tsarin gudumawar mutum ɗaya kacal. Kan batun samar da sabuwar jam'iyya da za ta yi amo kafin zaɓe mai zuwa, tsohon mataimakin shugaba ya ce jam'iyya mai kishin ƙasa ce kawai za ta yi abin arziki. Jaridan Vanguard ta rawaito cewa George ya bayyana kwarin gwiwa cewa za ta warware matsaloli da ke cikin jam'iyyar PDP a taron kwamitin zantarwa na ƙasa nan gaba. Ya kara da cewa PDP na sane da waɗanda ke tada jijiyoyin wuya kuma dole ne ta ɗauki mataki a kansu a taron da za ta gudanar. To ma sauraro, ka kuma ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.